Sannu fa. To abin da nake so da ki, duba na ga gidan nan ba kowa. Saboda haka kar ki damu, ki kasa kunne ki ji abin da zan gaya miki. Ni mutum ne mai kyautan kuɗi, amma ga wacce ta ga dama. Inda za ki ban haɗin kai, to za ta karɓi dubu dubu, don ni ne mai dubu dubu uban Pamela.
Wai malam, me yake damun ka ne? Eh? Kawai daga gani na kawai ka ce za ka ban kuɗi, haka ake? To don Allah ka yi haƙuri, ni ba mata ba ne wanda suke yaudaran mazajensu. Don haka ka kiyaye.
Ayya,
Na dai gaya maka.
ayya,
Kar ma ka fara.
ayya,
Yawwa. Na dai gaya maka.
ba ki da rabo a nan da kenan.
Ka
Ba komai. A hanya kan za mu haɗa tunda a gidan haya ne.
Na dai gaya maka.
Eh, a'a, ni ma ai ciki zan shiga.
Ba ni hanya, na dai gaya maka.
A'a, ai ciki zan shiga ni ma, ai ni na riga ki buƙata.
Ƙarasa.
Ai ki jira na
Haka kawai mutane suna gidajensu ya zo na.
Ka ƙara min afuwa don mafakar amintattu. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na wuni.
Lafiya lau Garzali.
Na gaji na.
Ta so mana da hanan mana, da hanan da hanan.
Sannu.
Yawwa.
Sannu.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya lau, lafiya kalau.
Ina gajiya? Ya gida?
Alhamdulillah.
Sannu.
Ya baban naka?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Na taho ina ta shauƙi ne.
Ai na ji ne yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh, eh, amin, amin.
Allah ya saka da alheri. Garzali dai ina ganin alamun kakin.
Wallahi, yanzu ma daga gida nake, shine nace to bari in zo ka daɗe min nasiha.
Eh. Na.
Sannan ka ɗan gaya mini wasu abubuwan da za su ƙarfafa min zuciyata wajen daɗa nutsuwar da son ma'aiki.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, shine na ce to bari in zo in same ka tunda dai duk garin nan babu wanda yake masani sosai in ba kai ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shine na ce to bari in zo gurin ka, ni yanzu fa na nutsu. Wallahi na nutsu.
To na gode.
Ba abin da nake yanzu ne.
To yanzu Garzali, tunda Ubangiji Allah ya sa ka kintsu, ka zama mutumin kirki, kuma ka zama ka kama Allah da annabinsa, sannan kuma ka kama karatu. Kana jina da kyau? To ka ringa zuwa nan, ina ƙara maka ilimi na hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma Alkur'ani.
To. Yau. Yau.
Kana jina da kyau? Kuma ka tsaya kai biyayya ga iyayenka, ka bi Allah kuma ka bi Annabi, ka riƙe amana kuma da gaskiya.
Allah ya.
Kuma ilimin da kake nema ka tsaya kai amfani da shi. Duk wani harka da shashanci da ka bari, to ka daina, ka ci gaba da roƙon Ubangiji kada Allah ya sa ka sake wannan abu. Ka ji ko?
Yanzu ma yadda zan taho da na ciccika wa gidanmu ruwa.
Masha Allah.
Ciccika da ruwa.
Yawwa.
Wallahi.
Kuma ka ringa yi wa mahaifanka biyayya.
Eh, da safe ma yadda na durƙusa na gaishe su.
Yawwa, Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin, amin.
Kuma kana ji ko? Kuma duk sanda ka ji an yi kiran sallah, ka yi maza ka tashi, ka tafi masallaci ka yi ta lafulfuli, kana kuma salati da hailala.
Eh. Eh. Yawwa, to dama ina son zan yi tambaya.
Na.
Ni yanzu abin da ya sa tunda Allah ya sa na shiryin kuma na gane gaskiya. Shi ne ce to ita maganar sallar da aka ce ita ce wadda ake fara tambaya a kabari ko? To shi ne na ce tunda dai ban iya ba, nawa nawa ake yi?
To ita asubahi ita ce ta farko tukunna.
Eh. To.
Za ka yi raka'a biyu,
Eh.
ka yi ta kuma a bayyane, sallama ɗaya.
To, sannan kuma ita azahar fa ragowar fa su.
Ita kuma azahar za ka yi ta raka'a huɗu, tahiya biyu, sallama ɗaya.
Ita ma a bayyane ko a ɓoye?
A'a, a ɓoye.
To.
Eh, ita ma la'asar haka ne, ita ma a ɓoye.
To. To.
Ita kuma magariba raka'a biyu a bayyane kuma tahiya ɗaya, sannan kawo raka'a ɗaya, kaga uku kenan.
Eh. To, raka'a ɗin a ɓoye ko ita ma a sirrince?
A asirance, ta ƙarshen asirance.
To. To, Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Ni wallahi duk daga lokacin da jikina yi sanyi, wallahi na ce bari ma in ma ta'aziyya lokacin da Allah yi wa fadar bege rasuwa. Tun daga nan na san manzon Allah daidai ne, inda na ga taro, shine ni ma na daɗa saduda.
Sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan bawan Allah a dai tarihi a garin nan namu ba a samu mutumin da ya zamanto ya samu jama'a irinsa ba.
Ta.
Saboda ƙaunar da yake wa Allah yake wa annabi, soyayyarsa da annabi.
Kuma annabi ya karɓe shi, ya tare shi.
Ƙwarai ya tare shi.
Ya kuma mu dai mun sa ran sha Allah ya cika da imani.
A insha Allah.
Tunda bawan Allah nan irin abubuwan da ya ringa nunawa na ishara. Na ishara.
Mu ma so muke yi mu ma mu zurfafa wajen yabon manzon Allah da ƙaunarsa a cikin zuciyarmu.
Sallallahu alaihi Insha Allah.
Dan mu mun ga ishara.
Sha Allah. Eh.
Na gode.
A yawa.
Allah ya ji kansa.
Amin, amin.
Allah ya man rahama.
Amin, amin.
Allah ya sa.
Allah ya albarka.
Ai na Tab.
Allah ya albarka. Ka ce ina gaida baban naka.
Zai ji.
Baushe. Ka gaida shi.
Su baba Baushe.
Eh.
Na gode.
To madalla. Hai. Allah ya ji kan fada ku. Allah ya rahamshe shi.
Na'am. Ba ni.
Abin da zan gaya maka
Ye.
akan wannan makocin naka.
Wanne daga hiki, wannan ko wannan?
Wannan makocin naka.
To.
So nake ka ɗauki mataki ɗaya a kansa.
Me ke faruwa?
A ni dai na gaya maka.
Kin san zaman gidan nan fa lalura shi. Kin gane ko? To amma dai tunda kika she ya zan ɗauki mataki.
Gaskiya ka ɗauki mataki ɗaya, na dai gaya maka.
Ki yi haƙuri.
Ni dai na gaya maka.
Ki daɗa yin haƙuri. Kin ji ko? Yi haƙuri. Abin da nake so da ke kenan. Kin ji ko? Amma na san abin da za a yi. Bari za mu yi magana da wannan makoshin nawa. Kin ji ko? To ki ga ɗaki. In dai ba wani aiki zaki ba kake sake fitowa.
A'a, ba zan fito. Ai kai ma ka san ni ba.
Ni na sani ba kya fitowa, amma dai kai ya ganki ne a waje. Kin ga in ya ganki a waje wani abu ya faru? To.
Ni dai ba na fito, in na fito ma dai da makociya ta ce muke hira.
Gaskiya ne.
Fitan me zan yi a waje kuma in zauna?
To shi kenan. Kai na dawo. Yawwa madalla. Amin.
A gaskiya na yi mamakin da naga ka canza lokaci guda. Daman ba wai son ka ba ne ba na yi. Ina son ka. Kawai shashancin ka ne yake bani haushi.
Ni kaina ina mamaki da inda nake jina. To amma ba abin mamaki ba ne in Allah subhanahu wata'ala ya so shirya ka, ba mai wuya ba ne. Sannan babu abin da yake sa mutum ya zama mutum, mutum ya zama wane ne shi, illa ilimi da tarbiyya. Idan ya rasa waɗannan abubuwa, wallahi tallahi ne makaico. Sannan ni kaina abin yana bani mamaki, wai yau ni nake yi wa mutane faɗa ta hanyar nasiha da gaya musu ga yanda ya kamata su bi rayuwarsu ta yi daɗi, ta yi mutunci, wai yau ni nake faɗi. To in Allah iso ka da rahamarsa, to wallahi tallahi ko fafaroma ne kai za ka iya musulunta ka shiga rahamarsa. Don haka karki damu, wannan ba komai ba ne ba. Kuma insha Allahu iya daidai shari'ar musulunci da addinin musulunci za mu zauna da ke tun daga yanzu kwan mai aure, kafin Allah subhanahu wata'ala ya kai mu gidan aure, gidan sunna. Kuma in Allah ya yarda duk wata tarbiyya, tunda mu mun gani kuma mun ji a jikinmu mun yi, to dole 'ya'yanmu za su kasance masu tarbiyya, kuma Allah Ubangiji ya taya mu tarbiyya ba wai kanmu ba. Don haka karki damu, wannan ba komai ba ne ba, ba wani abu. Kuma ki sani abin da sa nake faɗar wannan ko ga 'ya'yanmu ko ga wani abu, a'a, duk iyayen da ba su ba wa 'ya'yansu tarbiyya ba suka koma lahira, kin ga da masu mulki da iyaye, ranar gobe kiyama amana ce ga Ubangiji. Duk wanda bai adalci kuma ya nuna musu hanya madaidaiciya ta farki na Garba, to ranar gobe kiyama za su sha tambayoyin da ya fi na kabari. Karki manta da faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya ce dukkan masu kiwo ababen tambaya ne akan abin da suka yi kiwon nan. Mu kuma 'ya'ya ababen kiwo ne ga iyayenmu. Don haka dole mu ma mu ba su haɗin kai wajen su kiwon nan namu mai kyau.
To alhamdulillah, na gode wa Allah da ya bani miji kaman ka. Kaga zan samu nutsuwa har mu samu yadda za mu mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu.
Gaskiya ne.
Ba komai, Allah ya huce mana gaba. Na gode sosai.
Ni ma na gode.
Sai yaushe zan dawo?
Sai da daddare.
Wannan sallolin fa da na gaya miki ki riƙa yi.
To shi kenan.
Ki riƙa yi, waraka ce.
Na gode.
Mun gode. Ki gaida su Umma.
Dan Isi, na ji daɗin ansa kiran da kai na aikin da ni cewa ka zo ina neman. A ɗan Ise.
Na gafarta malam.
Na ji daɗi a kan aikin da ne maka aka kirawo ka zo. Saboda musgunawar da kake wa abokan zamanka. Kai kuma ba aure ne da kai ba, amma kana ciki kana yin abubuwan da ya zamanto cewa na taɓara. Daga kai sai gajeren wando, kuma har kaɗe-kaɗe ma za ka ringa sawa kana yin rawa. Kuma ka ji tsoron Allah, ka san haƙƙin maƙotaka, ka kuma kiyaye haƙƙin maƙotaka, saboda maƙotaka muhimmiya aba ce wacce Allah ya faɗe ta a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Kuma da fatan zai zamanto cewa za ka yi amfani da abin da na gaya maka. Kuma ka sani maƙoci ɗan uwa ne, kuma zaman kwata-kwata bai dace da zamanka a cikin gidan nan ba, illa kawai ka fita daga cikin gidan nan, ka je ka kama wani wajen shago ka kama ka zauna, shine kawai yafi. Akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa bai yi tsammanin cewa zai bar duniya ba, Allah bai saukar da wata aya ba wacce maƙoci zai gaji maƙoci ɗan uwansa ba, saboda muhimmancin maƙotaka. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ba kuka za ka yi ba.
Na gode malam.
Ni ma na gode da nema nasiya.
Kuma in Allah yadda za a kiyaye.
Ai ba na ce kuka ba ne. Illa da tun da kace ka daina kuma za ka kiyaye, Allah ya sa in ka kiyaye kuma ka daina ɗin. Ka daina kuka. Allah kuma ya ma albarka. Na ji daɗin.
Wannan kuma ya ce in same shi, har yanzu shi ya ki shigowa. Na yi jiransa, na yi jiransa, ma bala ka gama.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam alaikum. Amma alaikum salam.
Nuna.
Malam sai ya gari.
Awo lafiya, lafiya kalau.
Masha Allah.
Lafiya lau. Sannu fa ana hutawa.
Yawa sannu. Wallahi ana nan wai ina jiran Malam Bala ne.
Kai sannu fa. Allah sarki.
Yawa.
Allah sarki.
Yawa.
Allah sarki. Allah sarki, ka san sha'anin rayuwa. Wallahi. To shine da na zo da nemi afuwa da dan Allah a yafe min.
A yafe ma game da me fa?
Ka san sharrin shedan.
To sannan kullum sai ta zuge ya kuma zan ƙara tudun ta ba.
Kai ne mai gida, ka gyara ta, ka ɗaga ta, ka ƙi ɗaga ta.
Ɗan ƙara ta kaɗan.
To mai gida.
To ni fa zan fita.
To mai gida, kuma ina ta ma maganan kuɗin cefane ka yi shiru ka ƙyale ni.
Na gaya miki haƙuri za ki yan dabarun nan naku na mata da aka saba.
Kaga mai gida, kullum fa dabarun nan yin shi nake a wannan gidan kullum fa. Kaga shi ma ɗan fulani da matan shi kullum ƙanshin abinci tashi yake kala kala daban-daban. Ma kai mai gida kullum babu, kullum babu.
Shi mata ba ki ga shanu ne da shi ba yana tatsa.
To mai gida, kai ma ai kana noma.
To noman ba shi ake samu a 'yan dabarun kuma a ci ba. Shi ne ba ki yi haƙuri, bari in je na dawo. Bari in je in zan dawo insha Allah za a dace.
Kai kuma lafiya, kullum ka shigo gidan nan ka dinga kallo na kenan, kana kallon ɗaki.
Wallahi ba ɗakin nake kallo ba. Ai na cikin ɗakin nake kallo ke kenan.
To ban gane ba.
Ba za ki gane ba ne.
Eh.
Kai. Na san ba za ki gane ba ne. Kin san ita rayuwa da kike gani. Ke baki karanta talauci ba. Amma ba za ki gane ba.
Eh.
Yanzu kamar ke ya kamata a ce ana gaddama da ke kan kuɗin shefe ne? Fi sabilillahi ko ba gaskiya ba?
Ka ce kana sauraron abin da nake da mijina, kana sauraron mu.
To ai tausayin ki nake ji. Mace mai diri irin naki a ce yawai tana cece ku da mijinta akan abin da bai kai ya kawo ba.
Nawa kuke ci a nan? Fi sabilillahi. Ai bai kamata ba. Ba gaskiya ba. Saboda haka abin da nake so da ke yanzu, na san kina buƙatar irin wayannan. You see? You see? To riƙe wannan.
Ta.
Irin wayannan in dai zaki yi biyayya ga abin da nake so, ki ringa karɓa kenan.
Allah.
Ba ka kautawa. Ai ni ina neman kuɗi dan in ci in sha in ɗinka sutura kuma in ba ire-iren ku.
To.
Saboda haka in dai zaki bani haɗin kai, to irin wayannan ki ringa karɓa kenan. Duk lokacin da kin gane?
To.
Eh. Ba komai, ki riƙe wannan ɗin. Eh, za mu haɗu. Eh, za mu haɗu, ba komai.
Amma kullum yawanci babu babu gashi nan kwana nawa yanzu kullum ga.
To yaya? Na ga gida ba kowa.
Mai gida ya fita.
Na gani. Safiya kenan. Fara tafi wannan.
Ta.
Mu yi ciki.
A ni gaskiya mai gida fa ga
Ayya, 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 kin ga daga kaina zuwa kan ɗan Fulani zuwa kan mijinki, na san lokacin shigan kowa, na san lokacin fitan kowa.
Allah.
Saboda haka mu je.
Shi kenan.
Shiga, shiga.
Tanimu baka rana, ina gajiya, madalla. Ko a ɗaki na bacci. Wannan ma aiki ne kawai. Ka san abin da nake so da kai? Wannan tsakaninka da Ubangiji ne. Ni kuma wannan kaje ni na san tsakanina da iyalina. Wannan kaje kawai ba wani abu da zan iya mani.
Kuma daga wajen malam nake. Malam da ya gama min nasiha. Da mai afuwa da Allah ga gabarta min. Ya tafi.
Mm.
Ka ga ɗan Fulani.
Eh.
Ni abin da na yanke ma yanzu gaba ɗaya.
Eh.
Yanzu ma daga wajen dillali nake.
Eh.
Na sa a dinga yin wani shago. Zan bar wannan gidan ma saboda kar sai ɗan ya sace tasiri a tsakanin mu.
In ma baka tashi ba mu muna da niyyar tashi. Mu bar maka gida. Wannan ruwanka ne, ni kuma tsakanina da iyalina wancan ni ne. Kawai ka tashi ka je.
Da Allah da haife min dai.
Na ga ni ba abin da zan ma fa. Ka je kawai tsakaninka da Ubangiji ne, tunda dai duk da ka ce ba abin da za ka je. Ni tsakanina da iyalina kuma ni na san me zan.
A ba abin da ya faru wallahi.
Ai na yadda tunda ka ga ba abin da za ka je kawai.
Wallahi ba abin da aka yi. A haife min.
Tab! Mace, Allah ka raba mu da kaidin mata. Tab! Bari dai in je gida. Duk na ji abin da ya faru tsakanin ki da Safiya, amma kin ban mamaki. Ban zata haka kike ba wallahi. Duk talauci na ai ban zaton zaki ci amana ta ba wallahi.
Allah mai gida ka yi haƙuri. Wallahi shirin sheɗan ne.
Haƙurin me zan miki?
Wallahi shirin sheɗan ne don Allah.
Na sirrin sun shedan.
Wallahi shirin sheɗan ne mai gida. Ka yafe mana.
Kin san? Ban zaton haka kike ba wallahi, kin ban mamaki, kin ban kunya. Ki abin da nake so da ke, ki je gida sai na neme ki.
Eh?
Kwarai ma ku.
Ba mai gida don Allah mai gida, mai gida don Allah ka yi haƙuri.
Sai kuma ki.
Wayo Allah na shiga uku, na cuci kaina. Wayo ni Allah mai gida.
Wayyo Allah, na zalunci kaina, na cuci kaina wallahi.